Rashin biyayya da yadda da doka da ƙin kula da na gwamnati akan harkar ma'aikatan judiciary.
Shi ya kai.
Saboda in ka duba a kundin tsarin mulki, yana nan section 4, 5 and 6, separation of power, and we are arm of government. Judiciary ginshiki ce guda uku wanda kundin tsarin mulki ya tanada, tana ɗaya daga ciki, kuma ita ta zo ta ƙarke. Akwai executive, masu ɓarayin masu zartarwa, akwai 'yan majalisu, akwai mu wa'inda mu ne muke da dokokin, muke fassara dokan, muke hukunci, muke kullewa, muke saki, muke badawa a tafi. To doka kuma ta ce a bada walwala a gare mu. To me yasa ba a bamu walwala? Me yasa ba za a bada ba? In ka iya dubawa kundin tsarin mulki, sashi na 81 saki layi na 3, da sashi na 121 sakin layi na 3, da sashi na 162 sakin layi na 9, ya ce a bar mu a yanda muke, a ba mu komai da komai namu, mu yi tafiya komai da komai yanda kundin tsarin mulki ya tanada.
Batun sake tsunduma yajin aikin daga ƙungiyar kwadagon kotuna a jihar Kaduna wani mataki ne da ke kawo koma baya, musamman a fannin shari'a, sakamakon abin da suka bayyana na cewa suna bin waɗansu basussuka da gwamnatin ta riƙe musu, wanda kuma ya zuwa yanzu bata biya ba, tare da ƙarin waɗansu haƙoƙinsu. Ga dai abin da ɗaya daga cikin jami'an ke shaida mana.
Ba za mu shiga harkar executive ba, ba za mu shiga harkar 'yan majalisu ba, su ma kar su shiga namu, kar kuma su tauye haƙƙinmu. To muna da matsaloli. An fara, even though 2015 there is an agreement between tsakanin ƙungiyar kwadugon ma'aikatan kotunan jihar Kaduna da kuma gwamnatin jihar Kaduna, wanda kuma mu a saninmu gwamnati kullum gwamnati ne, komi na tafiyan gwamnati gwamnati ne. Gwamnati ta yarda ta bi, an fara yi, ana ta tafiya, ana yi daidai gwargwado. Yana bin bashi na kuɗin hutu wanda doka ne ta tanaji a bashi na shekara 9. Ina adalci? Ina adalci?
Sai dai ƙungiyar ta JUSU, ta bakin kakakin ƙungiyar, sun bayyana cewa kacin kotunan na jihar Kaduna ya zuwa yanzu sun tsunduma zuwa yajin aiki na sai baba ta gani. Shin ko menene dalilin su na komawa wannan yajin aikin?
Sannan wasu mu da dama ma'aikatanmu ba masu da albashinsu da ba a babba su ba. Ya kamata to a sakin mana mara, a bar mu kamar yadda doka ta ce, a bi abin da doka ya ce, sai a samu fahimta. Uba Sani, muna kira ga kai, muna kira da ka sani, in ba a sanar da kai ba, judiciary tana wani hali, ma'aikatan judiciary suna wani hali. Dan Allah a ba mu haƙƙinmu.
Yanzu kwana nawa kuka za ku je za ku?
Ba rana ba wata, ballantana shekara, face gwamnati ta shigo an bi abin da kundin tsarin mulki ya ce. Yaya za a janye, Alhaji, a buga ta filla filla? Me na maganan janyewa? Wannan ba maganan wai a tsaya ko kaza ko kaza ba. Ji, in kotu ta lalace, al'umma sun lalace. To mu ba ma goyon bayan a ɓata kotu, ba ma goyon bayan a ɓata al'umma, ba ma goyon bayan a cutar da ma'aikatan kotunan jihar Kaduna.
Yanzu haka dai kotunan suna a kurkulle sakamakon wannan yajin aiki. Daidai al'umma da ke jihar Kaduna kokawa kan wannan koma baya da ake samu na yadda ake samun zuwa wannan yajin aiki a kai a kai. Shin koya gwamnatin ke kallon wannan batu? Sai dai zuwa yanzu al'umma na ganin cewa yadda ake tafiya yajin aikin daga ma'aikatun kotu, ma'aikatan lafiya, sau tari har ma da wasu makarantu tare da jami'o'in ƙasar nan, wani lamari ne da ke maida hannun agogo baya.
Hukumar Tsaro ta Farin Kaya wato DSS, Department of State Service, ta tabbatar da cewa ta sallami wasu ma'aikata 115 daga cikin jami'anta a sassa daban-daban na ƙasar, bisa zargin aikata manyan laifuka da suka shafi rashin gaskiya da cin hanci. Mai magana da yawun hukumar, Dr. Peter Afunanya, ya bayyana hakan cikin wata sanarwa da ta fito daga ofishin shugaban DSS da ke Abuja. Ya ce wannan mataki na daga cikin sabbin shirye-shirye.
Hukumar na tsaftace tsarin aikinta domin tabbatar da cewa duk wanda ke cikin DSS yana da ƙwarewa, aminci da kuma ɗa'a ga ƙa'idodin aiki. A cewarsa, hukumar ba za ta lamunci jami'an da ke lalata sunan DSS ba. "Mun ɗauki wannan mataki ne bayan tsaurara bincike da ya tabbatar da cewa waɗannan ma'aikata sun saɓawa ƙa'idoji masu tsauri na hukumar." Haka kuma hukumar ta yi gargaɗi ga jama'a su yi taka-tsantsan da wasu mutane da ke amfani da sunan DSS wajen damfara. Dr. Afunanya ya bayyana cewa akwai wasu miyagu da ke amfani da sunan jami'an tsaro wajen karɓan kuɗi daga mutane, suna masu yi musu alƙawarin taimako ko ceto daga matsala, alhalin kuwa ba su da wata alaƙa da hukumar DSS. Ya ƙara da cewa duk waɗanda aka kama yana aikata irin wannan abu za a gurfanar da shi a gaban kotu bisa tuhuma ta damfara da ƙarya. A ƙarshe, hukumar DSS ta tabbatar da cewa za ta ci gaba da tabbatar da cewa jami'an da ke cikinta suna aiki cikin gaskiya, amana da biyayya ga doka tare da kare tsaron ƙasa da lafiyar jama'a.
So tari akan samu masu ababen hawa nan da ke guje-guje a cikin al'umma, kaiwa ga haddasa haɗura kuma buge wasu daga cikin mutane. Masu sharhi kan al'amuran yau da kullum ganin wannan ɗabi'a bata dace ba, duk da irin gudunmuwar da hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa FRSC ke yi ganin cewa an daƙile irin wannan matsala a yawaitan aukuwan haɗura kuma buge mutane da ababen hawa. Har yanzu kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba.
Na Ismaila A. Usman Talban Badarawa. Ma'aikatan da aka naɗa, wato wanda ake ce ma masu kula da hanyoyi, road safety ko da waɗanda masu ba da lasisi, to daga nan ya kamata al'amura su fara ɗauko sahu mai kyau. Kullum mu Najeriya mukan tsallake hurumin da ya kamata, matakalar da ya kamata mu kai, sai mu hau matakalar ƙarshe, kaga dole a faɗo. So waɗannan kamin a ba mutum lasis ya kamata akwai ƙa'idojin da ya kamata a cika. To a gaskiya mutum na gida ma yanzu bai ma iya mota ba zai iya samun lasisin Najeriya. Ɗaya kenan. Na biyu, magana a riƙa kula da hankalin direbobi, ganin su, mu'amalarsu da ƙwayoyi, musamman yadda ƙwayoyin nan suka yawa. Ba a yi iyaka direba za ka lura da manya-manyan motoci da ƙanana, in ka ga irin lodin da suke yi ma, duk wanda ka ga yana wani lodin, kai ka san ya mai da ran mutum ba komi ba ne. Wannan ya kamata duk wanda aka gan shi da irin wannan lodin, na ɗaya dai a ƙwace lasisin shi, na biyu doka ta hau kan shi, a yanke mishi doka yadda ta dace da laifin da ya yi. To waɗannan dokoki suna nan a zube, amma ba a aiki da su a Najeriya. So idan da za a ce mutum ya san license kamin ya same shi aiki ne, kuma kamin idan an anshe ba zai yi aiki da shi ba, saboda in an ga direba na tuƙi babu license rigima ne. To kaga duk waɗannan abubuwan na kashe mutane da a gudu ba za su faru ko kuma za su yi karanci. A ƙasashe nan waɗanda muke kusa da su, muna ganin kamar mun fi su, misali Nijar, license ɗinsu idan an baka shi kamar an baka ne fa, kamar certificate ne na rayuwa. Iyaka kawai lokaci na yi za ka je a duba idonka, a duba jinka, a duba ganinka, a duba lafiyarka, a tabbatar da baka shaye-shaye. Sannan doka idan an ce da daddare mota, babban mota ba ta bin hanya kaza, ba za su tafi ba. Hanyar da aka ce ƙananan motoci za su bi, su za su bi. So duk wannan tsarurruka muna da su, amma Najeriya sakacinmu ne ya yawa. Shi yasa kaga ko da irin wannan abubuwan suna faruwa, mukan mai da shi daga wurin waɗanda aka kafa don su tsare dokar. In ana tsare doka, waɗannan abubuwan za su yi sauƙi.
Sunana Ismail Ibrahim Abubakar, wanda aka fi sani da Alaramma. To da yawa muna koyon mota a titi ko kuma muna koyon mota a filin ƙwallo. Na farko, ba mu san ka'idan tukin ba. Na biyu, road safety da ya kamata in sun kama mutum su tabbatar da ga abin da ya kamata, wannan ba matsalar su bace. Saboda haka ni nan lokacin da zan anshi driving license an mun tambayoyi da yawa. Da Allah ya sa ban ci ba, a wanda yake kan kujerar na san da ba zai bani ba. Hasali yanzu akwai da yawa wanda suke tuka mota ba su ma san sharaɗin tukin ba suke tuka mota. To kaga da zarar Allah ya kawo tsautsayi, ba fata ake ba, sun buge mutum, to abin da zai fara zuwa ransu na farko tsoro, me zai faru da ni? Sai kaga mutum ya taka ya gudu. Kuma wannan rashin sanin haƙƙin ɗan adam ne, rashin sanin mutuntaka ta ɗan adam, rashin sanin daraja na ɗan adam, rashin kiyaye haƙƙin ɗan adam. Idan ka gudu, to diyyar da take kanka na azumin nan sai ka yi shi labudda, in Allah ya kaddara da mutuwa kenan. Haka masu abubuwan hawa, masu abubuwan hawa, ku yi haƙuri abokaina, ku yi haƙuri ƴan uwana da yayyena. Shi kuma wannan majority Gushewar hankali ke sa su buge mutum. Wani zaka ga zai sa a kuskura ne, wani zai sha abin da zai ƙara mai ƙarfi ne, wani bai so ya gajiya saboda sai ya haɗa balance. Sai ka ga ana aikin ba hankali ba natsuwa.
Dai zuwa yanzu abin jira a gani shine irin yadda ake gudanar da waɗannan kiraye-kiraye wajen ganin an magance wannan matsala. An dai bayyana cewa direbobi na da rawar da za su taka wajen magance irin wannan matsala na aukuwar haɗura nan da can. Daga jihar Kaduna, Yusuf Jibril Zizo, Bakandamiya TV.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da buƙatar amincewar Majalisar Tarayya domin ɗaukan aro na Naira tiriliyan 1.15 daga cikin gida, a wani yunƙuri na cike giɓin kasafin kuɗi na shekarar 2025. A wata takarda da shugaban ƙasar ya aikewa da shugabannin majalisar, wato shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio da kuma shugaban Majalisar Wakilai Tajudeen Abbas, Tinubu ya bayyana cewa wannan aro na cikin tsarin Domestic Borrowing Plan da gwamnatin ta tsara domin tabbatar da aiwatar da muhimman ayyuka a fannin tattalin arziki da jin daɗin jama'a. Shugaban ƙasar ya ce manufar wannan aro ba wai don ƙara nauyin bashi ga ƙasa ba ce, sai dai domin cike giɓin kasafin kuɗi da kuma ɗora gwamnati kan hanyar da za ta ƙarfafa tattalin arziki ta hanyar saka jari a fannoni kamar su tsaro, makamashi, sufuri, noma da lafiya. Tinubu ya kuma nuni da cewa dukkan kuɗin da za a aro za a yi amfani da su ta hanyar da ta dace, bisa jagorancin Ministar Kuɗi Dr. Doris Uzoka Anite, tare da kulawar Bankin Duniya CBN, da kuma kula da basussuka ta ƙasa Debt Management Office. A zaman da Majalisar Dattawa ta gudanar yau a Abuja, wasu 'yan majalisa sun yi goyi bayan buƙatar, suna mai cewa idan an yi amfani da aro cikin gaskiya da tsari zai taimaka wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasar. Sai dai wasu sun nuna damuwa kan yawan bashin da Najeriya ke ci gaba da ɗauka, suna masu kira ga gwamnati da ta rage kashe kuɗi a fannoni da ba su da muhimmanci. Rahotanni daga fadar shugaban ƙasa sun nuna cewa wannan buƙata tana cikin manyan matakan da gwamnati ke ɗauka domin tabbatar da aiwatar da kasafin kuɗi cikin nasara, tare da rage dogaro da aro daga ƙasashen waje. A halin yanzu dai majalisar ta bayyana cewa za ta gudanar da nazari mai zurfi kan wannan buƙata kafin ta amince da ita, domin tabbatar da cewa tana amfana wa ƙasar da al'umma baki ɗaya. Hukumar Tsaro ta Farin Kaya wato DSS, Department of State Service, ta tabbatar da cewa ta sallami wasu ma'aikata 115 daga cikin jami'anta a sassa daban-daban na ƙasar, bisa zargin aikata manyan laifuka da suka shafi rashin gaskiya da cin hanci. Mai magana da yawun hukumar, Dr. Peter Afunanya, ya bayyana hakan cikin wata sanarwa da ta fito daga ofishin shugaban DSS da ke Abuja. Ya ce wannan mataki na daga cikin sabbin shirye-shiryen hukumar na tsaftace tsarin aikinta domin tabbatar da cewa duk wanda ke cikin DSS yana da ƙwarewa, aminci da kuma ɗa'a ga ƙa'idodin aiki. A cewarsa, hukumar ba za ta lamunci jami'an da ke lalata sunan DSS ba. Mun ɗauki wannan mataki ne bayan tsaurara bincike da ya tabbatar da cewa waɗannan ma'aikata sun saɓa wa ƙa'idoji masu tsauri na hukumar. Haka kuma hukumar ta yi gargaɗi ga jama'a su yi taka-tsantsan da wasu mutane da ke amfani da sunan DSS wajen damfara. Dr. Afunanya ya bayyana cewa akwai wasu miyagu da ke amfani da sunan jami'an tsaro wajen karɓan kuɗi daga mutane, suna masu yi musu alƙawarin taimako ko ceto daga matsala, alhalin kuwa ba su da wata alaƙa da hukumar DSS. Ya ƙara da cewa duk waɗanda aka kama yana aikata irin wannan abu za a gurfanar da shi a gaban kotu bisa tuhuma ta damfara da ƙarya. A ƙarshe, hukumar DSS ta tabbatar da cewa za ta ci gaba da tabbatar da cewa jami'an da ke cikinta suna aiki cikin gaskiya, amana da biyayya ga doka tare da kare tsaron ƙasa da lafiyar jama'a.
A halin da ake ciki, Ma'aikatar Tsaron Rasha ta ce ta tura jiragen yaƙi har 85 a matsayin matakin daƙile hare-haren da ake dangantawa Ukraine, tare da himma wajen kare matatun man ƙasa da sauran muhimman cibiyoyin makamashi daga barazana. Hukumomin Rasha sun nuna damuwa cewa hare-haren da ake kaiwa kan cibiyoyin mai na iya shafar fitar man fetur da dizal, muhimman cibiyoyin samun kuɗin shiga daga tattalin arzikinsu. A nata ɓangaren, Ukraine, wadda ta kwashe shekaru 3.5 tana kare kanta daga mamayar Rasha, tana ci gaba da kai hari a wasu cibiyoyin masana'antu da suka zama muhalli na mayar da martani da nufin raunana ikon sojin Rasha. Masu lura da al'amura na cewa wannan sabon kakkausar musayar hari na iya ƙara tsananta tasirin tattalin arziki da kuma taɓarɓarewar tsaro a yankunan da abin ya shafa. Jakadan Amurka na musamman a nahiyar Afirka, Massad Boulos, ne ya sanar da wannan sabon ƙudurin ga manema labarai. A cewarsa, Amurka ba za ta amince da ci gaba da zubar da jinin 'yan Sudan ba, tana mai cewa lokaci ya yi da za a daina amfani da makami a maimakon tattaunawa. Kowa ya ga yadda Shugaba Trump ya yi fice wajen kawo ƙarshen yaƙe-yaƙe da samar da zaman lafiya a duniya. Sudan ba za ta zama waken suya ba. Muna gargaɗin shugabannin yankin da su karɓi wannan shirin cikin gaggawa, domin wannan ce damar ƙarshe. Idan suka yi biris, Amurka za ta ɗauki matakan da suka dace, inji Boulos. Wannan matakin na zuwa ne bayan gaza cimma matsaya a tarukan da aka gudanar a Jidda da Saudiyya da Geneva da Switzerland, inda aka kasa samun yarjejeniya tsakanin ɓangarorin da ke rikici. A halin yanzu, Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa fiye da rabin al'ummar Sudan na fama da yunwa da cututtuka da kuma matsanancin rashin abinci mai gina jiki. Sojojin gwamnatin Sudan sun tabbatar da cewa suna gudanar da zaman gaggawa don tattauna wannan tayin na Amurka. Wannan na zuwa ne duk da cewa baya sau da dama gwamnati ta yi watsi da gayyatar tattaunawa da Amurka da ƙasashen ƙawance. Masani kan siyasar Amurka a Afirka, Sayid Bashar Jara, ya bayyana cewa wannan karon kundin Amurka ya fito fili fiye da na baya. A halin yanzu Amurka ta fahimtar da gwamnatin Sudan cewa wannan rikici ba batun cikin gida ba ne. Idan wata ƙungiya za ta zama cikas ga samar da zaman lafiya, Amurka za ta haɗa kai da abokanta don murƙushe ta, inji shi. Ƙungiyar RSF, Rapid Forces, ta nuna goyon baya ga sabon ƙudurin Amurka, inda kakakinsu Ahmad Majabur ya wallafa a shafinsa na X cewa mun jima muna jiran manyan ƙasashe su tashi tsaye wajen lallasa gwamnatin sojin Sudan da ke ƙin amincewa da sulhu. Janaral Al-Burhan yana shirye ya hallaka Sudan gaba ɗaya don ya ci gaba da mulki. Lokaci ya yi da duniya za ta ɗauki mataki. Masaniyar lamuran Afirka daga cibiyar bincike ta Masar, Dr. Butsaina Karam, ta bayyana cewa akwai kyakkyawan fata a wannan karon. Amurka ta samu sabbin dalilan matsa lamba kan Sudan, musamman bayan asarar da soji suka yi a birnin El Fasher da kuma barazanar da RSF ke yi na mamaye wasu yankuna. Haka kuma Amurka na ƙoƙarin hana wasu masu kishin Islama da Iran su sake samun tasiri a Sudan da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ke ƙin jininsa, inji ta. Sabon ƙudurin na Amurka na iya zama damar ƙarshe da duniya ke da ita don kawo ƙarshen rikici da ya haddasa bala'in jin ƙai a Sudan.
I thought it was an amazing meeting. He's a great leader of a very powerful, very strong country.
Ya ce mun yi tattaunawa mai matuƙar muhimmanci. Shi ɗin shugaba ne na gari. Kana mun tattauna abubuwan da za su kawo ci gaba da ƙasarmu da kuma ita ƙasar ta China. Mun fahimci juna, sannan kuma za mu yi dukkanin mai yiwuwa wajen kawo ci gaba ga ƙasashen biyu.
Ziyarar dai ta shugaban ƙasar Amurka Donald Trump na nuni da cewa za ta ƙara ƙarfafa alaƙa da ƙasar ta China da kuma ƙasar Amurka. Sai dai wasu na ganin wannan ƙawance a yanzu na iya zamowa wani tasiri a yankin na nahiyar ta Asiya. Rahotanni sun bayyana cewa na neman kyautata alaƙa da ƙasar ta China, sai dai yin nasarar hakan ka iya zama wata kasada wadda aka bayyana cewa matsala ce babba, kana kuma za ta sha kan gwamnatocin da dama. Fargaban da ake yi game da tasirin siyasa A ƙasar ta China. Irin girman sashin tattara bayanan sirri na ƙasar ta China, wanda wasu ke kiyasi ya kai mutum rabin miliyan, adadin waɗanda ke da yawa a ƙasar idan aka lissafa da ma'aikata na ƙasashen ƙetare, wanda aka yi kiyasin cewa ya kai akalla mutum rabin miliyan.
But he's a very tough negotiator.
Tattaunawa ce mai fa'ida kuma mai kyau.
Idan aka lissafa da ma'aikata na ƙasashen ƙetare, na nufin za ta iya gudanar da wasu ayyuka da yawa fiye da sauran ƙasashe. Ƙasar dai ta China, abinda aka fi sanyawa a gaba shine yin tasiri kan muhawara irin ta siyasa da kuma masu adawa da gwamnatin ta wajen tattara bayanan sirri masu yawan gaske. Kana kuma da tabbatar da cewa gwamnatin jam'iyyar kwaminisanci ta ci gaba da mulki a ƙasar. Hukumar leƙen asiri ta ƙasar Birtaniya M15 ta taɓa fitar da ankararwar kutse tun a watan Janairu na shekarar 2022 game da zargin wasar ta China. Mrs. Christine Lee, wadda aka yi imanin cewa ta yi kutse a majalisar ta Burtaniya. Mrs. Christine ta musanta zargin daga baya, a inda ta shigar da ƙara a kotun M15, wanda bata yi nasara ba, tana mai cewa sanarwar da hukumar ta fitar na da niyyar yin tasiri a siyasance. M15 kuma ta yi gargaɗin cewa ƙasar ta China na taimakawa 'yan siyasa a farko-farkon yunkurinsu na samun manyan makamai. Wata alama na nuni cewa na wani shiri na dogon lokaci da kuma juriyar haddasa tasirin hakan nan gaba. A wani ɓangare da ke ƙara tsoratar da ƙasar ta Birtaniya kuma ita ce yadda ƙasar ta China ke yin leƙen asiri kan masu adawa da gwamnatin ƙasar, kamar ƙungiyar masu fafutuka ta yankin Tibet. Kwararar masu fafutukar kare dimokuraɗiyya daga ƙasar Hong Kong zuwa ƙasar ta Burtaniya zai ƙara ta'azzara wannan fargaba. Ƙasar ta China dai ta sha musanta leƙen asirin da ake yi mata, tana mai cewa yunkurin bata mata suna ne kawai. An yi amannar cewa a wannan duniyar da kayayyakin aikin soja suka dogara da kuma lambobin latironi, kana kuma ake yawan kwarmata cewa bayanan abubuwan da ake fitarwa zai iya sabunta wata ma'aikata baki ɗayanta, kana kuma hakan zai janyo sauye-sauyen waɗansu ayyuka a wuraren ƙasar tare da samun daman irin ta a siyasance. A cewar wani masani Andrew Berger, wani tsohon jami'in leƙen asiri na ƙasar ta Amurka, kana kuma marubucin littafin The Great Heist, ƙasar ta China ta daɗe tana fama da wannan matsala. A wata muhawara da aka yi da ƙasar ta Burtaniya, yanzu haka dai an bayyana yadda za a hukunta masu leƙen asiri tare da ƙarfafa dokoki da zai daidaita kasuwanci da kuma tsaro. An bayyana cewa ya kamata su fara daga batun amincewa na ƙarfin tattalin arzikin ƙasar, wanda ake ganin zai ɗore idan ƙasar na riƙe da wasu sirrika na bayanan sirri. Yusuf Jibril Zizo, Bakandamiya TV.
Rahoton ya bayyana cewa yara 41,763 ne aka yi wa cin zarafi ko aka tilasta su shiga yaƙin a wurare daban-daban, musamman a zirin Gaza, Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, Najeriya da Somaliya. Bincike ya nuna cewa wannan shi ne karon farko da yawan yara ke fuskantar rikici a nahiyar Afirka, inda ya fi na Gabas ta Tsakiya. Duk da cewa rikicin Gaza ya haddasa fiye da kashi 25 na cin zarafin yara da Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar. Haka kuma Save the Children ta bayyana cewa shekaru 4 a jere ana samun ƙaruwar hare-hare a makarantu da asibitoci, musamman a ƙasar Ukraine, inda aka tabbatar an kai hare-hare 1,981 tun bayan mamayar da Rasha ta yi a shekarar 2022.